Barka da zuwa da sauran wayanda Allah maɗaukin sarki ya ba su daman zuwa wanda ba mu gabatar da su ba. Yanzu insha Allah ta'ala zan mika abin magana zuwa ga Ustaz Malam Lukman Rabiu Darbozo domin ya yi mana nasiha akan biyayya ga shugabanni. Malam, bismillah, faddal. Minti 10 ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إلهي لست من العباد ولا من الزهاد، ولكنني معدود في جملة العباد، وبالاسم الذي أوجدت به الخلق من العدم، وبما ثبت في اللوح من أقمار شموس علوم القلم، إلا ما أدخلتني في دائرة لطفك الخفي الذي إذا لطفت به لعبد خفي. يا أول يا آخر يا قدوس يا كافي يا لطيف يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mai girma hakimi, Allah ya kara masa lafiya, da yake tare da mu a wannan waje, masu girma iyayenmu da suke nan, malamai da shehinnai da yan uwana masoya, wadda ina mika gaisuwa daga cikin zuciya ta cike da farin ciki. Ina kallon fuskoki da na daɗe ban gansu ba, kuma fuskan yan uwa masoya. Wannan taron ya bani sha'awa sosai, amma kowa da matsayinsa da mukaminsa, kowa ya cancanci a gaishe shi. Amma da yake musulunci da yana da wata ka'ida, sai ya dunkule mu a cikin mutum ɗaya. Idan muka gaishe da jagoran mu, to sai ya zama mun anshi, kowa ya ansa gaisuwansa daga wajen jagora. Saboda haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A musulunci yana girmama jagoranci. Shi jagora wani mutum ne wanda Allah yake zaɓa a cikin mutane ko kuma a cikin wasu ƙwari ko halittu. Misali, muka kalla Allah ya bada labarin annamla, sautin nam ko tururuwa. Annabi Suleiman ne kawai ya taho da ƙasaitansa da sarautansa kilometers masu yawa, amma sai ta yi sauri ta yi kururuwa, ita shugabansu kenan. Sai take gaya ma 'yan uwanta, ku shiga gidajenku, kada Annabi Suleiman da shi da jama'ansa su zo su tattaka ku, su kakkashe ku, alhali ba su sani ba. Saboda Annabi Suleiman din jagora ne, ba zai yi zalunci ba, wato ba zai taka su ba, ba zai kashe su ba, yana sane. A matsayinta na jagora ta fahimci haka. Saboda haka abin da jagora yake gani yana kallo ne da ido, ba irin idon sauran mutane ba. Jagora, saboda Allah ya bashi wani hikima. Malamai suna cewa idan Allah ya ba mutum jagorancin al'umma, to sai Allah ya ɗauki hankalinsu duka, wato hankalin ɗaiɗaikunsu a frat ɗinsu, sai ya haɗa mishi shi, sai ya bashi hankalin dukansu. Ina nufin idan yana jagorantar mutum 1000 ne ƙarƙashinsu, sai Allah ya tusa mishi hikima da basira na mutum 1000 don ya iya controlling ɗinsu. Su kuma mabiya, Allah ya zaɓe su ne ba don baya san su ba, a'a, ya zaɓe su ne don ya gwada su. Tunda an sa musu jagora, sai a gani za su yi jagoran ko ba za su yi ba. Za mu koyi wannan a cikin hadisin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ɗaura ma waɗansu mutane jagora. Aka je ana cikin tafiya, sai aka kunna wuta ko kuma ya kunna wuta, sai ce musu ku shiga wuta. Sai suka ce, a'a, mu kuma muna tsoron wuta ne yasa muka yi imani da manzon Allah don mu shiga aljanna. Kai kuma a matsayinka na jagora, sai ce ba ya ce ni ne jagoran ku ba, ai za ku mun umarni akan komai. Sai suka fahimta fikihun su, sai suka gane cewa za su masa biyayya ne idan akan biyayya ga Allah ne, amma su shiga wuta to lalle ya kawo dokan da ba daidai ba ne. Sai suka ƙi yadda. Daga ƙarshe kuma da aka zo aka kissanta a Sayyidina Rasulullah wannan magana, sai su da sun shiga wutan, wato sun saba ma Allah kenan ko, da za su ci gaba da ƙonewa tun daga wannan wutan har abada, har wutan asali, domin wannan kamar wasa ce. Za su shiga har wutan asali din da sun masa biyayya akan wannan. Shi sa manzo Allah yake cewa wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da ku yi biyayya. Ina so abin da nake son faɗi a nan, ina kucin hadisin akan cewa manzon Allah ya ce ku yi umarni da ku yi biyayya, sorry, da shugabanku, ko da kuma shugaban kuna gani shine mafi kaskanci a cikin ku, wato ko da bawa ne. A wani hadisin yana cewa ko da bawa, ana nufin dan Afirka wanda gashin shi bai da kyau, don Balarabe mutum ne mai son gashi, sai a kawo muku wani mutum wanda baya cikin ku aka ce shine shugaban ku, ko kuma ma kun fi shi ilimi, ko kuma kun girme shi, ko kuma kun haka da kuna sakafa da ba shi da shi. Manzo Allah ya ce ku masa biyayya matuƙar.
Cikar ba ya ce ku saba ma Allah ba ne. Jagora kafin masu biyayya su biyayya suna kallo ne a wurinsa, suna kallo ne a wurinsa. Dole jagora zai zama cikakken jagora ta hanyar sadaukar da kansa ga waɗanda yake jagoranta, domin yana koya musu, yana koya musu. Idan ya zama yana da adalci, yana da tausayinsu, yana da samaha, yana kau da kai akan wauta da suke masa a matsayin shi na jagora, zai yi abu sai su ganin ba su fahimta ba, kuma ba shi da lokacin da sai ya samu mutum ya sa shi a ɗaki ya ƙoƙarin fahimtar da shi, to zai kawo da kai don wannan. Amma manufansa zai isa zuwa ga wani waje da yake so ya je ne ta hanyar haƙuri da karrama su da ba da kanshi dalilinsu. Jagora yana zama tare da bayan abin da nisa ra'iya ɗinsa, waɗanda yake jagoranci a cikin kowane abu nasu. Ba jagora ba ne wanda zai zo kana cikin damuwa ka ce wayyo Allah, amma jagora ya kau da kai, tattara kayan shi, bai san kana nan ba, amma yana buƙatar biyayya zo wajenka. Jagora shine wanda yake tare da kai a cikin tsanani da sauƙi, a cikin samu da rashi, a cikin daɗi da rashin daɗi. To wannan zai sa a lokaci ɗaya zukatan mutane waɗanda yake jagoranta za su sallama masa 100%, za su ba da kawukansu da dukiyansu da komai sanadiyan jagora. Jagoranci kamar yadda aka sani matakai ne kala-kala, ana fara shi ne daga mutum ɗaya, wato mutum ya zama jagoran zuciyarsa da kansa, kada ya bari zuciyarsa ta zama ita ce jagoran shi. In mutum ya tarbiyan kansa, sannan zai iya tarbiyan wani. To sannan daga nan kuma sai ya fara har zuwa ya zama ya fara jagorantar kila matansa ko ɗaya ko biyu ko 'ya'yansa, kila har sai ya zama jagora na al'umma, wanda yana da matuƙar wahala. Amma al'umma ne su taimaki jagoransu ta hanyar sadaukar da kansu, su yi abin da hali ne na gari, hali ne na musulunci, hali ne na yabo. Wannan zai sa jagoran ya zama ya alfahari da al'ummar shi, kuma zai ba shi sirrin cin nasara. Dalili al'ummarsa ba su saba mishi ba, domin ba umarni ya musu da sabon Allah ba. Jagora na so ya zama mare, jagora na so ya zama bashi da tsoro, sannan kuma ya koyar da al'ummarsa rashin tsoro. Amma ya zama mai tausayi, yana da tsoro, amma idan za a zalunci waɗansu mutane baya zai gwada musu aikace, ba zai zalunce su ba, ko baya so a yi zalunci, don shi jagora ne. To amma kuma zai gwada musu rashin tsoro, rashin tsoro. Wani jagora ko wata jagora tana tarbiyyar ɗanta, yaron ta kullum ya fita zai tafi makaranta, sai wani ya tare shi, ya fi ƙarfin shi, sai ya dake shi. Sai ta ce to amma ni ina so ka zama jagora ne, idan yanzu har kullum zaka dawo gida baka tafi makaranta ba, wani ya hana ka a hanya, ya dake ka, ya bata maka uniform ɗinka, ka dawo gida kuma gobe ka koma ya tare ka, to ban shirya mai da kai jagora ba, kuma ba za ka zama mutumin da mutane ba su iya maka biyayya domin kai rago ne malalaci. Sai ta ce abin da za mu yi da kai shine zan biyo ka a baya, zan maka dukan tsiya idan baka yi abin da na saka ba. Wani wanda yake tare ka, na je na samu iyayensa na musu magana akan su ɗau mataki, ba su ɗauka ba. In kuma sun mishi magana to bai ji ba. To abin da nake so shine kada ka damu da yafi ƙarfinka, ka yi ƙoƙarin ɗaukan mataki da kanka na kare kanka. Ta koyar da shi rashin tsoro. Yana zuwa sai ga bawan Allah ya fito kamar adati, kamar yadda ya saba. Shi kuma sai aje jaka, ya cire riga, sai fara mamaki, a'a yau ka canza ne, kai da nake dukan kake kuka, yau kana shirin kai fada da ni? Saboda an bashi tarbiyya don ya zama jagora. Saboda haka yana zuwa sai suka fara faɗa, da suka yi kokowa da shi sai danne shi yau din. Dama yana dukan shi kullum, amma yau ya danne shi. Amma in kuka lura an samu canji, da duka kawai, amma yanzu an yi faɗa ne, an yi buga an buga. Gobe da aka zo da ya gan shi sai canza hanya, bai sun haɗu ba balle a yi irin na jiya. Ko da yake jiya ya ci nasarar ma ba, ya dake shi, amma jiya ya rama, so bai san me zai faru yau ba in ya ce zai taɓa shi. Ta ce to yana so ka zama jagora, kuma hakan ya zo ya zama jagora, kuma ya zama mutumin da ake iya masa biyayya. To ina so yi magana kan biyayya ne. Su masu biyayya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu haƙoƙa suna da yawa, amma dai daga ciki shine dole jagora kai a matsayinka na mabi ka rinka masa kyakkyawan zato. Wato idan yayi abu, misali ko da irin harka irin na Najeriya, ai ana ba da labarin irin su Sardauna ko irin su Sarkin Kano Sunusi na ɗaya da ire-iren waɗannan mutanen da za su ce a yi kaza, sai mutane su kaman ba daidai ba ne, amma yanzu kowa ya da abin daidai ne, taimako ne ga al'ummarsu. To jagora dole zai zama mene? Kai mai biyayya ka taimaki jagora wajen kyautata zatonka. Zannu bil mu'minina khaira. Ka rinka zaton wannan jagora na ne, ba zai bar ni in shiga damuwa ba. Tururuwa ba ta bar 'ya'yanta sun shiga damuwa ba. Kudan zuma suna tafiya, jagoransu guda ɗaya ne, inda ya zai sauka duka sauran ma su sauka. In ya duba kafin ya sauke mutanen shi sai ya zo ya duba. In ya gama dubiya, ya duba ko ina ya gurin ya dace da su, sai ya koma a tawagan, sai ya taho da su sauka a nan wajen. Yana sauka, in ya ga akwai matsala Zai tashe su ya koma wani waje. To jagora in ya ce ai kaza, kai ka kyauta da zaton cewa wannan kai ne baka gane ba, amma lalle shi ba yana so ya ja ka zuwa ga halaka ba ne. Abu na biyu a gurguje, addu'a. Ka gane cewa nasaran jagoran nan nasaran ka ce. Nasaran ka bata wurin ka, tana wurin jagora ne. In za a zage mutane ko za a yabe su, ana yabe su da jagororin su. Saboda haka ka gane cewa dole ka yi addu'a don a samu nasara. Sannan na uku shine ka zama kai ma mabiyi na gari, wato dan ƙasa na gari, wadda da kanka ma ana ganin ka. Akwai wani abu ba zai yi ba da labari ba, amma dai akwai wasu mutane, na ga mutum biyu a nan, ga Malam Nuhu can, ga Malam Nuhu. Akwai wani mutum, ba na son faɗa sunan shi don kan shigo da siyasa tunda malami na ne, amma dai sai yana ce min, a shi ka san su ne, ce ayoyi na ne, yan garinmu ne. Abin da kalman farko sai ce, amma suna da nutsuwa, suna da hankali, suna da nutsuwa, suna da hankali. An gane? Akwai wani mutum shi ma kuma muna magana da wani daktar, wani malamin mu, sai yake cewa a ashe na san shi. Sai na ce na san shi, shi ma ba laifin faɗa sunan shi, Malam Ishaq, yana Abuja. Sai ya ce gidan na gida yake ko? Sai na ce mishi ai dan uwana ne, yana auren ma wata yar cousin tina. Sai ce min yana da nasuwa, ya san abin da yake, yana daɗin mu'amala. Abin da nake so in ce, kaga me ya faru wannan dole yabo ne zuwa ga iyayenmu na baya. Ashe tarbiyyar da aka yi mana a baya aka sadaukar da kai, ashe lalle ana samun samara din koda ba sa nasu. Sakamakon kuma koda mu ba mu gani ba, wasu na gani ɗaiɗaiku a duniya. To kaga me yasa jagoranci aka samu? Ina ba da shawara a tunda babu lokaci, minti 10, na san lokacin yayi, na ga MC na ta kallo na. Amma dai abin da nake so in ce, dan Allah mu ƙara haɗa kai, dan haɗin kai shine zai ba mu nasara. In aka ce haɗin kai, baya nuna abin da na imani da shi dole sai na bar shi. A'a, mu kalla ina muke so mu je. Kada mu mance makiya sun kewaye mu, makiya sun kewaye mu, sun ci mutuncin iyayenmu, kuma kada mu bari su ci mutuncin mu ko kuma cin mutuncin iyayenmu. Yawwa, duk yadda za mu tsaya mu dage da addu'a da biyayya ga jagororinmu, mu tsaya mu zama abu ɗaya. In muka zama abu ɗaya, sai ya zama muna tilka lil ada mu, wato muna facing maƙiyanmu. An gane? Amma idan muka samu fashal, muka samu fashal, wani na jin shi jagoran bai kamata ya zama jagora ba, ko kuma bai kamata wani ya zama jagora ba, ai saboda ina da bambancin fahimta da shi, to ba za mu isa zuwa ga inda za mu je ba. Muna nan za a ringa mana ɗaukin ɗaiɗai ɗaiɗai. Kowa ya ga abin da ya faru yanzu Palestine, kowa ya ga abin da ya faru, an ce za a shafe su a cikin wata 2. Allah ya ba su tsawon lokaci, har yanzu ba a shafe su ba. Amma wannan ya ja wani babban sauyi da aka samu a duniya. Kowa ya san ba a ga maciji tsakanin Iran da Saudi Arabia, saboda waɗancan suna kara manufa na Shi'a ne, waɗancan suna kara manufa nasu na shi na sunna. Amma ka sauyin da aka samu shine Saudi a Iran sun gayyaci malaman sunna daga ko ina a duniya, wanda ma ba kuma a Najeriya ma ja ce ku ce ko wani daga cikin jagorori na Ahlus Sunna ya tafi ko ya ja ce ku ce. Sun gano cewa fa in fa muka tsaya aka gama da Palestine, to next target ɗaya daga Jordan nan kusa da su, baki ga hanci, sai ba mu san ina ne kuma. An gane? Suka ƙoƙarin cewa ana gamawa sai ga Saudiya su ma cikin azumin nan, ko kowa ya gani an yi azumi satin farko, su ma suka kira irin wancan taron na Iran din, kuma suka kira 'yan Shi'a. Abinda ake so, ba za ku bar Shi'a ba, ba za su ma su bar abin da suke ba, su faye ba za mu bar abin da muke ba, kowa ba zai bar nashi ba. To tunda haka ne, abin da ya kamata shine ina muke so mu je. Idan ba mu yi haka ba, ai ga churches nan kala kala ko? Amma ga yanzu misali, kowa ya san lokacin da bomb ɗin Kaduna ya tashi, wanda suka ce idan ya sa bomb ya sake tashi a church bayan na Madalla ya faru, ko ba haka na Nasarawa ɗin nan, tashi ɗaya suka nuna su ba su yadda ba, su ko abu ɗaya ne, kuma suna fara da musulmi ne. To dan Allah, ni ina ganin sirrin nasarar mu, musamman mu da muke cikin nan, mu ma nan kamar zirin Gaza ne, ko ta ko ina gaba da baya, kai ka tuna wanda ba su la ilaha illallah ne a bayan ka. To sirrin nasarar mu shine mu zama abu ɗaya. In aka ce wannan shine jagoran mu, kar ka ce ana da matsala da shi, a'a, ka yadda ai zai jagorance ka ne ba zuwa ga wani abu naka na personal abu ba, abu ne na ci gaban ku, kuma ci gaban sirrin ku ne. Mutanen bayan mu, kakannin mu da iyayen mu duka suna da saɓani su ma ko, amma wannan bai hana sun yi abu tare ba, ko ba haka ba? Misali ni duk da kankantan shekaru na, amma ga yayi na, amma mun sani misali za a yi saukan makarantar Qur'ani na makarantar a marigayi Sheikh Malam Garba Kamaru, amma Malam Anana mahaifina shi yake ake zuwa da allon a rubuta allon a gidanmu na alarmomin, kuma shi yake musu darasu, ko da suna da bambancin ila misali fahimta a wani abu. An gane nufi na? To ni a gani na sirrin tafiyar mu shine wannan. Amma in ya zama mai haka ba, za mu yi ta taro ne ko muna watsewa, muna gamawa, amma wani na hararan wani. An gane nufi na? Akan kila riƙe carbi, akan ijnu, akan jalsatul istira, waɗanda ba su ba ne asalin hakika. Mutane suna barin imani, ridda ake yanzu. Muna magana da yan uwa a cikin mota da za muke zuwa, Mutane mun je wani riga, mun je da'awa, kusan riga 70 sun zama kiristoci. Riga na Fulani 70, ba mutum 70 ba, riga 70. Ka san kowane riga kila samu mutum biyu ko uku ko huɗu sun zama kiristoci. Mutane suna tarda yanzu ana barin imanin ne, ana ƙoƙarin raba tsakanin Hausa Fulani bayan abu ɗaya ne. Ko ana su samar da kafafen yaɗa labarai, social media, ana amfani da su. Har ma akwai wanda ya gaya mu shi kwata-kwata baya son ganin Bafulatani. Har ma ya tabbata a birnin Kebbi da Zamfara da wasu wurare, in Bafulatana ta shigo wani gari ko Bafulatani, sai a rufe shi da duka. Ka duba irin wannan, ka ga me yasa an fara shigowa ta gida, an gano ta ina matsalan take. Wata ran za mu zo zango akwai kanin babanmu Baba Ashiru da wani mutum yana da'awa Kirista ne, sai muna hira da shi, nake ci mishi ya kuke cin nasara, ya rinka bani labarin yadda suke cin nasara. Na ce mishi ina da'awa, amma abin da ya bani mamaki irin hanyoyin da suke bi su ba shi muke bi ba. Mun zo mun taru muna ta rigima, muna ta rigima kan abin ba da ba za mu daina ba, ko ba haka ba? Duk wanda ya imani da abu ba zai bari ba. Ka san imani yana da mutum na iya ba da kanshi ko saboda imani. Yanzu ka kamance wanda ba za ga ya zo ya sa bom a jikin shi kuma yana sallah a masallaci, wai shi imani ne, shi a ganin shi yanzu daidai yayi, da me zaka hana shi? Saboda haka dan Allah mu taimaki kanmu, mu tsaya akan abin da jagororin mu suka tsaya. Ka yi fahimtan ka, kila fahimtar naka ba shine ma fahimtan babanka ba, kila baka sani ba nan gaba ba shine fahimtan yayanka ba, amma dai ka sauƙaƙa, an gane, ka sauƙaƙa. Sabon manzon Allah sun samu fahimta daban-daban har akan aƙida, har akan aƙida. Na san wasu na da yawa suna cewa ba a saɓani akan aƙida. Zan ba da guda dalili guda ɗaya kowa ya yarda da shi. Misali, ganin Allah aƙida ne. Ko Abdullahi bin Abbas, sahabin manzon Allah, ya ce manzon Allah ya ga Allah, sai da Aisha ta ce manzon Allah bai ga Allah ba. Na kawo misali guda ɗaya kawai, suna nan da yawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhul quddus rabbul malaikati war ruh. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.